Sanarwa ta musamman: saboda matsalar tsaro, mai girma gwamnan jiha Dauda Lawal ya sanar da haramta haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, tare da umurtar jami'an tsaro su ɗauki tsatstsauran mataki kan duk wanda aka kama yana aikata hakan. A tsawon shekaru, haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba na daga cikin abubuwan da ke ta'azzara harkar 'yan bindiga a faɗin jihar Zamfara. Gwamna Dauda Lawal, a wata sanarwar manema labarai wanda mai magana da yawunsa Suleiman Bala Idris ya fitar, ya ce gwamnatinsa ta ɗauki wannan matakin ne domin daƙile wannan ɓarna ta haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, da zimmar kiyaye rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Ya ƙara da cewa tuni gwamnatinsa ta bayar da umarni ga jami'an tsaro da su harbe duk wani wanda aka samu yana aikata wannan ɓarna ta haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Haka kuma, mataki ne da zai taimaka wa gwamnatin jiha wurin tabbatar da kiyaye arzikinta tare da rufe ƙofofin ɓarna da suke barazana ga rayuka da dukiyoyin al'umma. Mun samu wannan sanarwa daga Suleiman Bala Idris, mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal.